Assalamu alaikum masu kallon mu da bibiyar mu a wannan tasha ta Ikara 24 TV. Kamar kullum, yau ma ga mu a cikin shirin Farfajiyar Ikara, inda muke gabatar da tarihin Ikara tare da Dr. Malam Abdullahi Tanko Ikara, madaucin Ikara. Kamar masu kallon mu a wannan tasha ta Ikara 24 TV, a satin da ya gabata, ko kuma in ce a makon da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda malam yake mana bayanin kafuwar Ikara kashi na biyu. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Malam, bismillah.
To.
A wancan mako da ya gabata, ka mana bayanin Magaji Abubakar ya dawo kan wannan dutse na Lungu, inda Jukuna wannan suka zauna. Shin dama shi wannan Magaji Abubakar din da shi ne a wancan rukuni na mutanen farko, ko kuwa shi zuwa i?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayani da ya shafi wannan yana da fuskoki guda biyu. Fuska ta farko, an nuna cewa shi Abubakar ko kuma Magaji Abubakar lalle da shi aka zauna a karan farko a wannan dutse. Bayan da suka tashi suka nausa suka yi gabas maso kudu, wato suka koma inda Taraba take can, Wukari. To, bayan zango mai tsawo shi ya dawo. Dalilin da ya samu aka tabbatar da cewa ya dawo, akwai wani mahauci ɗan Ikara da ike sana'ar fawa a can Taraba. Sai aka kira shi da suna ɗan Ikara. Sai mutanen wurin, wani mai lura sai ce, "Ah, kai mutumin Ikara ne?" Sai ce, "Ani ɗan Ikara ne." Sai ce, "Ah, to ka zo mu je in nuna maka gidan sarkinku wanda gashi nan ya zama kufai gidansu yana nan anan, ka zo mu je in nuna maka." Sai ce, "Ah, me kake nufi?" Sai ce, "Ah, to ai shi Abubakar ɗin ai a nan suka, daga nan suka tashi suka koma suka yi zaman farko, kuma ya dawo ya sake komawa ya kafa Ikara, ya zama sarkin farko a Ikara. In kana so mu je in nuna maka, da shi aka yi zaman farko." Wannan fuska ɗaya kenan labarin. Sai fuska ta biyu, wasu suna ganin cewa a'a, shi Magaji Abubakar ya taho ne ba a san daga inda ya taho ba, tarihi bai tabbatar daga inda ya taho ba. Amma da ita taho sai ya wuce Gades. Da ita fi Gades sai iga wurin ba zai iya zama ba, tun da yake Gades shi musulmi ne, su kuma a wancan karni Gades maguzawa sun cika garin, kusan su ne mafi yawa. Sai ce tun da yake haka ne bari in dawo arewa. Shi ne sai in nufo wannan dutse.
Ba tare numfashin ka ba, shi Gades ɗin nan mutum ne ko sunan gari?
Sunan gari ne Gades. A da tana ƙaramar hukumar Ikara ne, amma yanzu ta koma ƙaramar hukumar Kubau. Da ka wuce kafin ka kai Kargi, ga hanya na ta yi gabas, to ita za ka bi ka tafi Gadas. In kuma ta Kargi ne, ga ta nan ta yi arewa, ita za ta kai ka Gadas. To saboda haka da ije can iga ba wurin zama bane, sai i dawo wajen wa'annan duwar watsi. Da izo inda ya ga wannan dutse babba, wato a bayani na biyu nake maka, bai zauna ba sai i wuce wajen arewa ya tafi Dutsen Zaki. Da ije sai itarar da wani gari ana ce da shi Ɗan Lawan. Sai ce ina sarki? Aka kai shi, sarkin sunansa Zaki. Sai ima sarki sallama, ice salamu alaikum. Sai Zaki ice, me kake faɗi irin wannan? Wannan ba irin ba tawo bace. Ka koma wancan dutse da ka baro shi a baya kudu. Za ka je za ka tarar da 'yan uwanka mutane suna nan suna zazzaune, su za ka yi wa wannan sallama. Shikenan, bai yi ƙasa a gwiwa ba sai ya dawo. Ya zo kudu da wannan dutse, sai itar da mutane tsalli tsalli, sai yi musallama, sai suka ansa. To ka ji dalilin da yasa bayan sun ansa sai suka karɓe shi, sai ya zauna tare da su, sai suka shugabantar da shi, san sun ga ya fi su wayewa, sai ya zama musu sarki.
Yana musu sarki.
Eh. Ka ji yadda bayani yake. Kaga fuskoki biyu kenan. Idan mun ɗauki wancan labari na wancan mahauci da yake can Taraba, aka ce ka zo mu nuna muku kufan gidan sarkin garinku, kaga kenan shi dan can ne, daga can an zo zuwan farko da shi aka zo, shi sa ya dawo. Idan mun ɗauki tarihi na biyu, a'a, ba a san daga inda yake ba, amma da izo labari ya ce ya nuna cewa Gadas i wuce, daga Gadas mu izo nan, da ina izo, dan Gadas ɗin ne, a can aka haife shi a Gadas ɗin, daga wani wuri izo Gadas ɗin. To.
Amma tunda bayani ya nuna cewa ba zai iya zama a Gadas ba, tunda maguzawa ne su, shi ko musulmi ne.
Shi musulmi ne ƙwarai.
To kaga zuwa i. To daga ina izo? Allahu a'lam. To kaji yanda bayani yake. Saboda haka duk wanda ka ɗauka a nan kuma harka ce ta ilimi.
Gaskiya ne.
Na'am.
To Allah gafarta malam, su waɗancan Jukunawa da suka zauna a can ƙarnin baya, lokacin da suka yi rayuwa a wannan dutse, shin a wannan lokaci akwai gidaje ne a cikin garin Ikara? Tsalli tsalli ko kuwa?
A gashi kuma na gaya maka, kana nufin a wancan ƙarni da suka zauna?
Eh.
A ƙwarai da gaske akwai mutane. Ba su ne suka zo suka kafa gari ba, su sun sa ma gari suna ne, amma sun zo sun tarar da mutane. Akwai bambanci. Su sun zo mafaka ne, maɓuya, ka gane? To kuma sun tarar da mutane tsalli tsalli a ƙasan dutse suna zaune. Wa'annan mutane da suke zaune ba su san Ikara ba, ba Ikara suke kiran garin ba, ungoyi ne a sannan. So da Jukuna suka zo sai suka ce mu fake Ikara, mu shige mu ɓuya. Kaga kenan sun ba garin suna.
Sun ba garin.
So wa'ancan mutane da ke zaune tsalli tsalli suka, ah, to tunda an ba garin nan suna, sai ya tashi daga unguwa ya koma Ikara.
Sai suka canza
Sai suka canza mai suna ya koma Ikara sa.
Ya koma Ikara.
Eh.
Sunan ya zauna.
Eh, amma lalle akwai mutane tsalli tsalli. Zan iya ma baka wasu daga cikin tsofaffin zama a Ikaran kana so.
To wanda masu kallon mu a yana so kaɗan musu.
To farko dai akwai gidan sarkin yaƙi, gidan mai yaƙi, ainihin uban su Sale na Mandi, a nan unguwan Yari Tsohuwa. Akwai gidan su mahaifin Daduwa, Daduwa mai goro, a nan unguwan Akawu. Akwai gidan mai tarko, akwai gidan sarkin kasuwa, sannan akwai gidan Musa na Gadambe. Bayan gidan Musa na Gadambe sai kuma to wa'annan da yan kaɗan kenan da zan iya tunawa a gurguje. To bayan su ma akwai waɗansu a can cikin gari, amma dai waɗannan kamar waɗanda suka fara zuwa daga wajen Turawa can wajen hayin magina ɗin nan da shauransu. Ka gane, wajen gidan baka ji ana cewa ɗan Turawa ba?
Eh.
To su ma ai tsofaffin zama ne.
Su ma dai sun daɗe.
Da sun daɗe mana, ka gane? A manyan ƴaƴayensu su ɗan jinjiri su ba duk sun mutu ba, duk sun yi tarihi a yi su ma.
Gaskiya ne.
To akwai su, ka ji yadda bayani yake.
To Allah gafarta malam.
Na'am.
Amma a wancan dai lokaci da wannan Jukunawa suka zauna a wannan dutse, shin suna gangarawa cikin gari su yi mu'amala da wasu mutanen daban, ko dai mu'amalar su iyakan dutsen nan ta?
Na'am. Na'am. Alhamdulillah, ka san shi mayaƙi baya zama a cikin gari. Idan an fafaro su ko kuma sun kawo kora, suka zo nan suka samu mafaka, Ikara, Ikara, muka shige, muka shige, mu fake, mu fake. Ba haka kawai suke tahowa ba, suna tahowa da shanu da awaki da dabbobi daban-daban iri-iri. Za su ɗoro su akan dawakai, waɗansu ma akan raƙuma. Idan sun zo, wannan shine guzurin abincinsu. To ba za su yi zango a ko'ina ba, ba dutsen suke zama ba. Idan sun zo za su sauka ne su je dandalin Unguwan Yari, daidai gidan mai yaƙi, wannan 'yar gada nan da na je da ku. A nan za su zubar da kayan rikitan abincinsu duka, su ci, su sha giya, su yi ihun su, su gama abin da za su yi, su fere na ferewa wanda za su shanya shine, sai su dawo kamfa su bar ragon a can. Ka fahimce ni? To bayan wannan kuma suna sauka a karo na biyu idan za su kera makamai. Akwai unguwa da ake kira Karofi, can ƙasan Kwasallawa, ka gane ai?
Eh, na gane.
Can ainihin inda ake yin rini da can wajen unguwan makafi, can Karofi.
Karofi.
To suna da makera, katuwan makera a inda suke yin, wato suke narka yan karafunan da suka samu da yan tsakoyi da yan sinadaran da suke yin makamai da su a wannan lokaci. Ɗibga ɗibgan tukwane ne za su zuba su a ciki, su haɗa musu wuta, su dinga narka su. To sai suka yi wata hikima, tunda masu technology ne, sai suka yi musu wato kamar pipe haka. Idan sun narke za su dan buɗe wuri ga ta inda wannan ruwan magani, wannan ruwan ƙarfe narkakke zai riƙa fitowa yana taruwa a wata ƙatuwar tukunya kuma. To daga nan idan sun tattara shi, to shi ne su kuma za su je su gyara shi, su cuccura na curawa, su gyara wuka, su gyara takubba mai baki biyu, su yi mashi mai tsini mai kunnuwa, duka dai kayan da suka sani, su barandami, duk da za su yi. Ka gane?
Eh.
To idan sun yi wannan za su ɗebo su dawo wancan wuri, shine ministry ɗinsu of defense.
Ka san shi mai yaƙi bai zama a inda ministry tana daji ne, shi kuma gidansa daban. Domin idan ka zauna da inda ministry ɗinka ta tsaro take, to ai aiki ya lalace.
Aiki ya
Da an kama Ministry of Defense, ai an ci ƙasa.
Gaskiya ne.
To su suna da technology, saboda haka can Karofi nan ne Ministry of Defense ɗinsu, nan ne ainihin wato hukumar tsaro ta ƙasa. A da suke kere-kere, a da suke aje ɗebo makamansu, sai sun gama gyara sai su kwaso su kawo su kusa da su.
To ala gafarta malam.
Ka ji bayani.
Yaya tazarar ma Ministry of Defense ɗinsu, wato ma'aikatar tsaron su take, da kuma inda suke yada zango suke zama, wato kan wannan dutse?
Da yake Yawa a zamani irin na da ya kai mil 1.
Tazarar take.
Mil 1 kuwa a yanzu ka san ya haura kilomita 1, kai ya ma wuce mil 1, akalla dai ba zai gaza kusan kilomita 1.5 ko kusan 2 ba. A shiri irin na da ba su yadda sun zauna kusa da wurin ba, ka gane ai?
Eh.
Ba wanda isan inda suke kere-keren su sai su.
Su kaɗai.
Su kaɗai suka sani. In sun yi kere-keren su za su dawo kan fa dama kuma dutse mafakarsu ne, kamar remaye suke. Da zaran an zo za a kama su ko kuma za a hau musu ga wurare nan ma inda muke ai wurin ɓuya ne. Idan mayaka kamar 100 sun taho, to ni da nake zaune a nan inda kuke gani na ɗin nan, to zan hange su. In daga ɗallan suka taho zan gan su. To daga nan kuma zan san irin shirin attack ɗin da zan kai, saboda akwai dutsen yana da mafako ne iri-iri, wurin ɓoyewa. Kun gani, mai kamera na tabbatar ya ga yadda wurin yake, sako sako ne gashi nan can. Yanzu ga baya na can, dan mutum 50 sai su shiga su zauna can baya na.
Gaskiya ne.
Nan sama ga su nan za a iya makalkalewa. Ita yadda Ikara take kenan, haka Allah ya yi Ikara, ya yi ta da fasali na a zo a ɓuya a cikinta a yi abin da za a yi.
Su kuma dama mutane ne da suke son wuri irin wannan.
Dama su kuma Jukunawa mutane ne da suke neman ina ne za su ɓuya su je su yi ta'addancin su su dawo, ko kuma ba zan ce ta'addanci ba, su je su kai yaƙi, su kai hari su dawo.
Yaƙe-yaƙen
su yaƙe yaƙen su, domin su Jukunawa sun so su cinye arewa fa gabaki ɗaya. To wannan iyakar bayani kenan da ka tambaye ni, kuma ka ji amsar.